Iso a wannan wuri kuma ya ba da umarni a ci gaba da su a cikin wannan ruwa na Matan Fada. Muna fatan Allah sa a yi lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara. Masunta, a shiga ruwa a ci gaba da su. Kamar yadda muke gani, ga wani ma a halin yanzu har ya kamo babban kifi. A'a, an fara fitowa da kifaye manya-manya.
Your Excellency.
Da an kawo kifi aka baka tag ɗinka, sai ka koma da Allah, koma kifi.
Your Excellency, our special guest of honor, this is almost unbelievable that you could just dive into this river, and the custodian of this river, as you see, is the Emir of Argungu, His Royal Highness Alhaji Dr. Mohammed Ismaila Mohammed Mera CON.
Ni mahauci ne.
Mahauci kake? To gashi ka kama kifi, wannan kuɗin nawa aka yi masa?
Ba da abin da ka samu kai iyali na.
Nawa kai wannan kifin kuɗi? Nawa kai wannan kifin?
Saboda Allah mai iyaka.
An saya 10,000 baka bayar ba. Sai kenan, sai nawa kenan?
11 sai.
11. Sai nawa zaka sayar kenan?
Saboda Allah mai iyaka.
Ko dan Argungu?
A gaskiya ni dan ba ƙauyen ba cakana. Gaskiya na zo jiran kamun kifi kwana na 3. Ina nan ina jiran kamun. An yi al'adun gargajiya, ce za mu tsaya mu ga kamun kifi. Mutum ƙarfe 8 muna wurin da jiran.
Me ya fi burge ka a wannan bikin?
Gaskiya abin da ya burge ni wurin ga babu irin taron da ya yi masu irin gurin da suke yi. Babu abin kawo na hasu ga an sheko da lokacin da aka ci goma ruwa aka sheko da gurin na ya ban sha'awa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.